Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. A yau dai ina yi ma wato wannan wata mai alfarma, wata mai ɗaukaka, watan da kowa yake so kuma ake neman lada, ake aikin lada, wato watan azumin Ramadana. To jama'a, 'yan uwana maza da mata, lokaci yayi lokacin da za mu tashi mu ɗaga hannu, mu haƙura da dukkan abubuwan da muke yi, mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, wato kuma mu yi murna domin shigowa cikin wannan watan, domin wasu za a fara da su ba za a gama da su ba. Wataƙila muna ɗaya daga cikin wayanda ma ba za a gama da mu ba, ko kuma Allah yana iya wato yi mana alfarmarsa kuma ya ban mu da rai har mu gana baɗi. To idan ka samu shigowa cikin wannan wata wato mai alfarma, ya kamata a ce ka zage dantse ka yi aikin lada. Addu'a na a wannan watan ga wato 'yan uwana mata waɗanda ba su yi aure ba, zan yi muku wato wannan kwana 10 addu'a ta ku ce, zan muku wato addu'a Ubangijin Allah ya baku mazaje na aure, mazaje na gari, mazajen da suke son ku ba waɗanda kuke so ba, mazaje kuma za su zauna da ku tsakani da Allah, ba mazajen kwaɗayi ba, ba na munafurci ba, ba na gulma ba. Haka kuma 'yan uwana wato maza samari, kuma zan muku addu'an Ubangijin Allah ya baku mata na gari, wato matan da za su tarbiyyantar da 'ya'yanku, ba matan da kuke ganin cewa sun iya kwalliya ko kuma sun iya kalamai ba. Wayannan shine addu'o'in da zan yi a cikin wannan watan azumin Ramadana ga 'yan uwana maza da mata. Wanda ba su da lafiya kuma zan muku wato kuma azumi 5. Wannan addu'o'i na azumi 5 ɗin nan zan yi ne musamman domin waɗanda ba su da lafiya. Ubangijin Allah ya ba ku lafiya. Mata masu juna biyu, Ubangijin Allah ya sauke ku lafiya. To jama'a, wannan shine sakona, kuma a kullum a cikin wannan wata zan ringa ɗoro muku bidiyo daban-daban, wato na cika alƙawarurruka. A wannan watan na zage dantse na shirya cewa zan yi abubuwa daban-daban. Idan kuma za ku kasance da tare da Zakiza TV, za ku ringa ganin su. Ku zage dantse, ku ɗauki takarda da biro, ku rubuta iya abubuwan da kuka ga cewa za ku iya yi a cikin wannan wata mai alfarma. Ya kamata ka rubuta idan sadaka kake so ka yi na kullum, idan kyauta ne, idan kuma taimako ne zaka je asibiti, idan ma ruwa za ku ringa zubawa a masallaci. Ya kamata ku dai ku san abin da za ku yi. Kada ku bari wannan wata ta zo kuma ta wuce a banza baka samu ladan komai ba. Hafsu Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya insha kwana. Huta lafiya.